لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan silsila da muke yi na guzurin mahajjata, wanda alhamdulillahi kamar yadda muka gani a halka da ta gabata, mun ambata mana kaɗan daga ladubban zaman Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya kamata Alhaji ya kasance a Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya kamata ya shiga ya ziyara a rauda da kuma muwajaha ta raudan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk mun ambata wannan. Sannan kuma yana da kyau Alhaji idan ya samu iko, amma dai ya sani ba dole ba ne, amma in ya samu iko akwai muhimman wurare da ya kamata a ce ya ziyarta a Madinar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muhimman abubuwa na tarihin Sayyidina Rasulullahi sun faru a wurin. Mun sani dai yadda mutane suke kwasan dukiyansu su tafi yawon shaƙatawa ƙasashen Turai da Asiya don su je su gano wasu ababen tarihi na wata ƙasa ko na wata al'umma. To aiko bai kai muhimmancin ababen tarihi na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka abu ne mai kyau Alhaji idan ya samu kanshi a Madina ya je ya gane ma idan shi muhimman wurare. Daga ciki akwai masallaci wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace shi, shine masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Shine masallacin Quba, wanda wannan masallaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa duk mutumin da ya yi alwala daga gidan shi ya taka ya tafi masallacin Quba ya yi raka'a biyu, yana da ladar umara cikakkiya. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ranar Asabar, an ruwaito mafi yawa ranar Asabar yakan fita ya je masallacin Quba ya yi nafila, ya ziyara, ya yi nafila a wannan wurin. Da haka abu ne da yake da muhimmanci Alhaji ya je ya ziyarci masallacin Quba, ya yi nafila raka'a biyu a masallacin Quba domin ya samu lada umara ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya wannan aiki. Daga ciki yana da kyau Alhaji ya taka ya je ya ziyarci Uhud. Uhud wani abun tarihi ne na al'ummar musulmi wanda ba zai taba yuyuwa musulmi ya rayu bai san me ya faru da Uhudu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka mutum ya taka ya je ya ga wannan wuri inda Annabi alaihi salatu wasallam ya yaƙi kafirai, wanda abun da ya faru ya faru a wannan wuri, aka shahadantar da sahabban manzon Allah kimanin 70 da wani abu, wanda dukkaninsu a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da su, makwancinsu yana nan. A cikinsu akwai sayyidu shuhada, shine Sayyidina Hamza, Allah ya kara masa yarda, amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai masjidul Qiblatain, akwai masajidus sab'a ko almasajidus sab'a wanda suna nan a dutsen Sal'u. Akwai dai wurare bayan ko makabartar Baqi'ul Garqadi wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dubunnai suna nan. To idan Alhaji ya gama duk abin da zai gama a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman alhazanmu na Najeriya, kuma abin da nake yawan jan hankali, ya kamata dukkan alhajin da ya fito daga Najeriya ya san shi wakilin Najeriya ne a duniya, da haka ya zama ɗan ƙasa na gari. Duk abubuwan da ya kamata ya kiyaye na daga dokokin diflomasiyya na ƙasa ya tabbata ya kiyaye su, ya zama abun saba misali gare shi da ƙasar shi baki ɗaya, ya zama ya ja wa ƙasar shi kyakkyawan yabo. Hukumar alhazai ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Jalal Ahmad Arabi suna iya ƙoƙari, to muna roƙon dukkan 'yan ƙasa su ba da haɗin kai domin tabbatuwar nagartar wakilcinmu a Najeriya, wato wakilcinmu na 'yan ƙasa a ƙasar Saudiya. Zaman da za mu yi, muna fata 'yan ƙasa a Alhazai su yi ƙoƙarin kiyaye dokoki na ƙasa da ƙasa, kar ya zama na an kama su da kowane irin laifi ko kowane irin taka doka. Idan mutum ya gama zaman Madina, a bana tsarin da aka bayar shine kowane Alhaji idan ya sauka Madina zai yi zaman kwana 4 ne. Daga nan za a ɗauko su zuwa, ko in ce za a ɗauko mu zuwa birnin Makka, wanda a nan za mu zo mu zauna mu jira lokutan ayyukan haji. Idan aka ɗauko Alhaji daga Madina, abu na farko da yake gaban shi shine zai zo Zulhulaifa. Miƙatin mutanen Madina shine Zulhulaifa. A ƙa'ida ba shine miƙatin mutanen Najeriya ba, miƙatinmu shine Juhfa. To amma ƙa'idar yadda yake, duk mutumin da ya biyo ta Madina to ya kamace shi ya ɗauki miƙatin shi daga miƙatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na Zulhulaifa. Don haka Alhaji za a taho da shi zuwa Zulhulaifa. Zulhulaifa da ka fito daga Madina, Zulhulaifa tana nan Abu Yaro Ali. Idan aka zo a nan ake ɗaukar ihrami. Mafi yawan alhazan Najeriya, mafi yawa, ban ce duka ba, na san za a iya samun wanda ba haka ba, amma mafi yawan alhazan Najeriya muna yin tamattu'i ne. Hajin tamattu'i shine wanda mutum zai yi umra a cikin watannin haji, sannan ya zo ya sauke umaran shi, ya yi aski, ya fita daga harami, ya jira lokacin aikin haji, sai sake ɗaukar harami ya je ya yi aikin haji. Shine tamattu'i. To tunda tamattu'i muke yi mafi yawa, idan an zo Madina za a ɗauki ihrami da niyyar umra ne. Dangane da ihram, abubuwa ne, wato na farko mutum in ya so zai iya shiryawa tun daga Madina, ya yi wankan shi, ya ɗaura libasul ihram ɗin shi, ya yi niyya, ba sai an zo miƙati ba. Amma ba shi ne abin da aka fi so ba. Abin da aka fi so, ka kawo ihramin ka miƙati. To miƙati shine Zulhulaifa. Idan an zo Zulhulaifa, Alhaji zai ɗauki ihrami. Abin da ake so, akwai wanka da ake yi idan mutum zai ɗau ihrami, akwai zai yi wanka. Wannan wanka sunna ne ko mustahabbi ne a cikin ayyukan haji. Kuma wannan wanka mace ko tana jinin al'ada za ta iya yi, ko tana jinin haihuwa za ta yi. Haka zalika duk wanda zai ɗauki ihrami zai yi. Amma wanda bai yau mu sani, wankan ihrami ba dole ba ne ba, amma dai abin da aka so ne. Sannan an so ga dukkan wanda zai ɗaura ihrami, son samu ya gyara jikin shi, ma'ana ya yanke farcen shi, ya aske hamatan shi daga ban shi, ya dai gyaggyara. Idan ya kammala wannan sai ya yi wanka. Idan ya yi wanka sai ya ɗaura libasul ihram. Akwai ƙaulin malaman da suke cewa yana da kyau, abin da ake so ne kafin Alhaji ya yi niyya da harami ya shafa turare a jikin shi, domin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an samu hadisai cewa sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wanka sai da ya shafa turare kafin yayi ihrami da haji. Wasu malamai suka ce a'a, ba abin da aka fi so kenan ba, amma in yayi babu laifi. Mu sani dai shi ihrami ga wanda yake muhrim wajibi ne ya guji turare, ba zai sanya turare ba. Idan ya sanya turare to ya karya, ya aikata mahzur min mahzuratul ihram, wanda dole akwai fidiya a kan shi. Amma idan yayi wanka kan yayi ihrami zai iya shafa turare a jikin shi, wannan babu laifin komai. Har ma wani kauli kamar da na faɗa, wasu malamai ma sun so hakan, ya shafa turare a jikin shi, amma ba zai shafa a jikin tufafin ihramin shi ba. Alhaji zai cire kayan shi baki ɗaya, dukkan wani abu wanda ɗinka shi aka yi, ko wando ko riga mai ihrami ba zai sa ba, ko hula ba zai sa ba, ko takalmi sawu ciki ba zai sa ba. A'a, abinda zai sa shine zai ɗaura a ƙyalle guda biyu, ɗaya ya ɗaura shi a rida da izar. Ban sanya zan ce masa da Hausa ba. Izar shine wanda zaka ɗaura daga cibiyanka yayi ƙasa, rida shine wanda zaka ɗoro daga kafaɗa yayo ƙasa. Waɗannan ƙyallaye guda biyu su ake sanyawa, wato su ne Alhaji namiji yake ihrami da su, su ne libasul ihram. Sannan sai ya sanya takalmi slippers ba sawu ciki ba. Amma mace za ta sanya kayanta sutura cikakkiya, abinda dai ba ta sanyawa a mafi rinjayen zance kuma shine abinda aka fi so shine mace ba za ta sanya niƙabi ba, ba za ta sanya safar hannu ba idan za ta yi ihrami da haji ko umra. Idan mutum ya kammala ɗaura wannan tufafin ihrami zai zo ya yi nafila. Wannan nafilar idan aka yi arashi lokacin da za ka yi ihrami da haji ko umra ya zama da lokacin sallan farilla ne.
Ka iske za a yi sallan farilla, sai ka jira aka yi sallan farilla da kai, to wannan sallan farillan ta wadatar da kai, ba sai ka yi nafila ba. Amma idan za ka yi nafila, idan ka iske ba sallan farilla, to za ka yi nafila raka'a biyu ko abin da ya sawwaka, sai ka yi niyya da haji, sai ka yi niyya da umra. Tun da yanzu ina magana alhazanmu na Najeriya tamattu'i suke yi, don haka da an zo Zulhulaifa za mu yi niyya da umra ne. To idan muka zo za mu yi bayan raka'a biyun nan sai mu yi niyya da umra. Abinda ake so mutum ya faɗa shine zai ce labbaik Allahumma umratan, sai kuma ya talbiya, ko kuma ya ce nawaitu umratan wa haramtu biha lillahi tabaraka wa ta'ala, sai ya talbiya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine ihrami da umra. To daga wannan lokacin da mutum yayi wannan ihramin, duk abin da ya wajaba ga mai ihrami muhrim ya wajaba ga kanshi, duk abin da ya wajaba mai ihrami ya guje shi ya wajaba ya guje shi. Za mu faɗi mahzuratul ihram insha Allahu a cikin bidiyo na gaba. To idan muka lissafa, idan Alhaji yayi wannan, an so daga inda kai nafila kana kammalawa a nan za ka yi ihrami da umra. Duk da wasu suna cewa sai an zo an hau abun hawa, to amma hadisin sai na Abdullahi ibn Abbas ya warware yadda bayanin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya gammala nafila shi sai yayi ihrami a nan take, yayi niyya da hajin shi. Yace bayan nan da ya taho ya hayo abun hawan shi sai ya sake yin ihrami, sai ya sake yin niyya. Sai wasu suka ji sai suka ɗauka yayi ne lokacin da abin hawan shi ya motsa. To amma sai ce a'a, abin da ya faru yayi a lokacin da yana kammala nafila yayi ihrami da haji, bayan nan ya sake maimaita saboda mutane su jiya ake yi. Ashe sai malamai suka ce a inda kai nafila a nan za ka yi niyya da umra. Akwai abu muhimmi da ya kamata mu kula. Duk mutumin da ya bar niyyan umaran shi a miƙati, ko da yake a mujarradin wasu malamai suna ganin mujarradin ka zo miƙati, ka fito daga Madina ka zo miƙati, ka yi wanka, ka ɗaura libasul ihram, ka yi nafila, wannan ya wadatar maka da kowace irin niyya. To amma dai ana akka da mutum ya yi lafazi da niyya saboda ya wanzu da wannan a cikin zuciyar shi. To idan mutum ya kuskure a nan gabar, to fa ya kuskurantar da umar shi baki ɗaya. Abu ne da ya kamata wajibi alhazai su kula da wannan niyya din. Innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Idan akwai abin da nake so in ja hankalin alhazai akai shine lokutan da motoci suka zo suka yi parking, kai iya ƙoƙari ka gane ina motan ku ta tsaya, ka gane wani kamfani ne wannan motar, ka gane nomba nawa ne wannan motar. Saboda da yawa zaka iske wani ana tsayawa ya duro daga mota kawai ya nufi wajen wanka, daga baya ya gama wanka ya gama naɗa libasul ihramin shi ya yi niyya, amma sai ya rasa ina motar su take. Don haka dole ina ƙara jaddadawa, kowane Alhaji lokacin da motocin su kai fakin, kar ya yi gaggawar fita sai ya ga ina motan shi ta tsaya, direba ya yi fakin ya ce nan zan jira ku, sannan ya gane wani kamfani ya ɗauko shi, sannan ya gane lambar wannan motar. Akwai namba, ko da yake mafi yawa direbobi da Alhaji ya sauka za su ɗauki wata 'yar biɗaƙa, wata 'yar takarda su bashi, wadda wannan takarda tana ɗauke da sunan kamfanin da lambar motar. To amma na sani akwai waɗanda ƙila ba sa iya gane nambobi. To a nan a yi na wani ɗan uwanmu ɗan Fulani, lokacin da aka sauka a Zulhulaifa ya yi wani abu aka riƙa yi masa dariya. To amma daga baya kuma sai aka gane ya amfane shi har ya amfani wani shi. Da ya sauka shi ba zai iya karantawa ya gane wani kamfani ya kawo shi ba, ba zai iya gane namba nawa ne motansu ba. Yana sauka sai ya zagaya ya zagaya sai ya samu wani tsumma sai ya ɗaura a jikin motar. Mutane suka yi tamar dariya, amma ai yayi dubara. Wabittali ko yana zuwa ya gama abin da yake, masu mai dariya duk ya riga su dawo wurin mota. Dan haka dan uwana Alhaji, idan baka da ganewa cewa ba za ka iya karanta kamfanin da ke rubuce a jikin motan ba, saboda kila baka iya karanta Larabci ko boko, ba za ka iya kiyaye namban ba, ka ɗauko wani abu ka sa shaida a jikin motar. Ba ƙauyanci ba ne, ai dai daman duka muradi shine kar a zo a rasa ka ko ka tsaye da mutane.
Da haka ya kamata lallai alhazai su kula da wannan a wajen Zulhulaifa. Duk wanda ya sauka ya san ina motan su ta fakin, ya san wani kamfanin mota ne ɗauko shi, ya san namban motan saboda gudun bacewa. Idan aka je aka kammala, shikenan zai a dawo. Idan an dawo an hau abin hawa, yanzu sunan ka muhrim, kana cikin libasul ihram. An so mutum ya yi ta yin talbiya. Talbiya tana daga cikin wajibai a aikin haji ko umra, wanda dukkanin mutumin da ya bar talbiya to akwai fidiya a kan shi, akwai fidiya a kan shi. Wannan shine kauli mafi rinjaye a cikin hukunce-hukuncen haji, a haji da umra. Idan kuka taho talbiyan nan ana so a ɗaga murya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabban shi da su ɗaga muryar talbiya. Za a yi ta maimaitawa: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ba kuma ana so a yi ta yi tun daga tasowa daga Zulhulaifa ba shi kadai za ka yi ta yi har ka shigo Makka. A'a, ana yi ana hutawa, ana yi ana hutawa. Ba laifi in ka taba ka bari ka yi wani abun sannan ka ci gaba, in ka bari ka yi wani abun sannan ka ci gaba. Sannan an so mai talbiya duk lokacin da ya talbiya, ya talbiya, in yana so ya tsaya ya jira ya huta, to ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yi addu'o'i. Ana da raja'i Allah yana amsa addu'o'i duk bayan talbiya. An so duk lokacin da mutum ya riƙa maimaita talbiya, duk lokacin da suka yi kiliya da matafiya, ko duk lokacin da abin hawansu ya hau tudu ko yake gangara. Wannan talbiyar za a yi ta yinta, za a yi ta yinta har a shigo haram. Akwai maganganu guda biyu. Wasu malamai sun ce ana yanke talbiya ne daga shigowa haram, daga shigowa haram. In na ce haram, eriyar harami, mun san eriyar hillu da eriyar haram. To da kun shigo haram za ku yanke talbiya. Wannan wani kauli. Amma wani kaulin ya ce a'a, ba za ku yanke talbiya ba sai kun shigo masallaci kun fara ɗawafi, sai ka zo setin Alhajarul Aswad, inda iko ka sumbace shi, ka sumbace shi. Idan baka samu iko ba saboda ya maka nisa, kai ishara da hannunka ko ka taɓo shi da hannunka in hannunka zai iya taɓawa. Idan bai zai iya taɓa ba, kai ishara. To daga inda ka fara ɗawafi a nan za ka yanke talbiya. Haka wani ƙauli na malamai ya faɗa. Suka ce dalili, ai labbaik Allahumma, kana ce Allah na amsa maka wannan ibada da zai to ai matuƙar baka shigo ka fara dawafi ba, ka amsa baka fara ibadan ba. Da haka sai suka ce talbiya ba a yanke ta sai an zo za a fara dawafi. To haka ne wannan talbiyar za a yi ta yi, da an zo an fara dawafi za a yanke talbiya, shikenan sai a zo sai a fara dawafi, tunda mai umra da ya shigo zai fara dawafi, ya shiga ayyukan umra. To amma kafin nan mun sani matafiyi ba da ya shigo Makka ba kai tsaye ake wucewa da shi haram, ake wucewa da shi masallacin Ka'aba inda zai fara dawafi. A'a, za a wuce ne a je masauki. Don haka kowane Alhaji da an shigo Makka za a wuce da shi masaukin shi. Ka jira tukunna ka shiga masauki, sannan ka tabbatar an baka ɗaki, ka gane nambar ɗakinka, ka gane a hawa na nawa ne, ka gane inda hotel ɗinka yake. Daga nan sai ka jaddada alwallanka, sai ka kama hanya ka tafi haram. Akwai abu da ya kamata da yawa alhazai su kula da shi, shine da yawan mu, wasu mu baki ne, ba mu taɓa shigowa ba, wasu mu mutanen ƙauye ne, ba mu saba da gari ba, birni irin wannan. Don haka akwai abubuwa da yawa da idan muka yi garaje za mu iya ɓacewa a cikin gari. Shawaran da ake ba Alhaji na farko dai, kowane Alhaji yana da wani ɗan tasarih da ake ɗaura masa a hannu. Gashi wannan abin da ake ɗaura wa Alhaji a hannu yana ɗauke da a unwan, ma'ana kamar address, sunan hotel ɗin shi da unguwar da hotel ɗin yake. Wannan yana da amfanoni da yawa, ko bacewa kai, duk wanda ka nuna ma wannan zai iya ce maka ga hanyar da zaka bi. To amma shawara mafi muhimmanci shine kuna tafiya a group, musamman idan a cikin tafiyanku akwai wanda ya san gari, ya saba da tafiya, to ku bi shi ku tafi tare. Idan an shiga wurin ɗawafi da wurin sa'ayi, ku tabbata kuna kusantar junanku, kar ku riƙa rarrabuwa, wanda mu dukkanmu mun san yanayin cikowar haram da kuma cikowa da kuma yanayin yadda gari yake, musamman wanda bai saba zuwa ba, idan bai yi da gaske ba zai iya bacewa daga baya kuma ya zo ya ta shan wahala kafin ya gano masaukin shi. Da aka yi ƙoƙari a tafi a cikin ayari, musamman a cikin ayari idan akwai wanda ya san gari, ya san hanya, ko kuma akalla ko da bai san gari ba, kila yana da yar wayewa ta zamani, zai iya amfani da Google location, ko zai iya gane, yana gane anawin cewa nan wuri kaza ne, ga hanyar da za a bi zuwa wuri kaza, ga hanyar da za a bi zuwa wuri kaza. Abinda dai muke kira.
Wa alhazai shine su tabbata sun tafi a tsari yadda kar su je kuma su ɓace a cikin haram ko su ɓace wajen dawowa hotel ɗinsu. Wannan abu ne da ya wajaba. Daga nan idan mutum ya shigo ya kammala wannan daga masauki, sai ya kama hanya ya nufi hotel, ya nufi haram, inda a nan zai yi aikin umran shi ya kammala. Aikin umra abubuwa ne da in shigo haram duka anan ne ake yin su. Za a yi ɗawafi, za a yi sa'ayi, shikenan sai aski. Idan mutum ya yi wannan, ya riga ya kammala umarar shi. Insha Allah a halka na gaba za mu yi magana yadda umra take, ya ake yin ɗawafi, ya ake yin sa'ayi zuwa ƙarshe. Sannan za mu yi magana akan mahzuratul ihram insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.